Haɗin kan musulmi. ‘Yan uwa musulmi, mu gaya ma kanmu gaskiya. Kada mu ta magana ba aiki. Kada kuma mu ta yaudarar kanmu. Kada kuma mu dinga sauraron malamai da suke yaudarar kansu, suke kuma yaudarar al'umma da maganar a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai. Musulmi, musulmi, ku zo mu haɗa kai. Ba tare da sun faɗi hanyoyin da za a bi ko hanyar da za a bi domin a haɗa kai ba. Wannan yaudara ce. Wasunmu suna yawaita maimaita matsalar mu, rabuwar kanmu, rashin haɗin kanmu, wai ba abin da ya haifar da shi sai makircin kafirai. Da haka su ta magana kan makircin kafirai. Kafirai suna makirci iri kaza, iri kaza, a lokaci kaza, a wuri kaza. Sun yi makirci a daula kaza, sun yi makirci a daula kaza, sun cimma nasarar raba kan musulmi. Sai su rudar da musulmi akan maganar haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Kafirai suna makirci, ku yi hattara, ku yi hattara da makircin kafirai. To ina son shaida ma jama'a, wannan ba ya ce matsalar musulmi ba. Dan musulmi idan suka ji tsoron Allah, suka riƙe addinin su, suka yi aiki da shi, makircin kafirai bai tasiri cikin su. Ku fahimci wannan da kyau. Allah zai kare su daga makircin kafirai. Ya ishe mu karanta sirar annabawa duka, babu wani annabi da bai haɗu da makircin kafirai ba, amma ya tsallake saboda riko da addinin Allah da ya aiko shi da shi, da riko da addini da su mabiyan shi suka yi da shi. Da kar su ruɗa ku da wannan. In dai muka ji tsoron Allah, muka riƙe addinin Allah, kafircin makiyan Allah ba zai cuta mana ba. Ku ce ɗaya. Abu na biyu, suna cewa wai laifin shugabanni ne, wai gwamnati ce ta lalace a duniya gaba ɗaya da kuma wasu ƙasashe na musulmi, wai shugabanni sun zama azzalumai, ba su hukunci da shari'ar Allah. Da haka irin malaman da suke faɗin wannan, sai ka ji bukinsu, maganarsu, huɗubarsu, wa'azinsu, lurawarsu, karantarwarsu, jan hankalinsu, duk sai kuma kan gwamnati, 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 gwamnati. To wallahi ba wannan shine laifin ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya gaya mana za a yi azzaluman gwamnatota. Bayan an yi adilan gwamnatota ya faɗe su tun daga khulafa'ur rashidina, Abubakar, Umar, Usman, Ali, ya shaide su za su yi shekara 30 a duniya suna adalci. Sannan ya ce za a samu mulki. To daga mulki za a fara samun matsaloli. To matsalolin shugabanni tun annabi ya faɗe su, amma duk da aka ce mu yi haƙuri, mu yi ɗa'a, mu yi biyayya, mu ji, mu bi. Ko da sun buge mu, ko da sun ƙwace mana dukiyar mu, kada mu yi na fito na fito da su, kada mu yi zanga-zanga. Ga hadisi nan cike a cikin Bukhari da Muslim, ga hadisi nan cike a cikin sunan, a cikin muwatta'at, a cikin littafan sunna da dama. Annabi na ba haƙuri ga talakawa, sai haƙuri akan gwamnati, sai addu'a, sai fatan alkhairi, sai yi fatan gamawa lafiya. Ashe ba ita ce matsalar ba. Dan gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana abin zai faru, bayan ya faru kuma ya ga mana magani. Maganin shine haƙuri da addu'a da fatan alkhairi. Shikenan. Ashe ba matsalar shugabanni bace. Wasu kuma suna tunanin wai matsalar ita ce rabo kan musulmi. Da haka sai a ta magana akan musulmi sun dare gida biyu, musulmi sun dare gida gida, ahli suna ma sun dare, su waye sun dare, malamai sun dare, malamai suna mai kansu da martani, malamai suna kaza, malamai suna kaza. Wannan ba matsala bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a rarrabu a cikin al'umma ta har 73. Ya faɗi rarrabuwar, ya faɗi lambar rarrabuwar, adadin rarrabuwar al'umma ta ya faɗe ta a cikin hadisai mutawatira. Ya ce lallai al'umma ta za ta dare gida biyu, za ta dare gida gida har gida 73. Ya ce ɗaya ce kawai take kan gaskiya. Aka ce su wane ne ya Rasulullah? Ya ce waɗanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai warware mana matsala ba? Ya warware matsala. Da haka matsala ta cewa wai rabuwar kan musulmi, da haka a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai, ba shine mafita ba. Mafita shine a dawo mu addini. Annabi ya faɗi za mu rarrabu, sai ya ce maganin rarrabu mu dawo mu addini. Sai mu dubi wane ne ya ba hanya, suwa suka bar hanya, suwa suka bar hanya, suwa suka bar addinin da annabi ya tawo da shi. Sai mu ce ku bar abin da kuke ku dawo ga na annabi, ku zo mu da ku mu haɗu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kowanne mu ya yarda an yi zamanin annabi, an yi shari'a. Zamanin annabi addini ya rayu shekara 23, Qur'ani na sauka, sannan Allah ce mun ruhi. To a cikin wayannan shekarun gaba ɗai kowa ya shaida babu ɗariƙa, babu shi'a, An yi addinin musulunci babu 'yan ɗariƙa, ba ɗariƙa, babu shi'a, ba 'yan shi'a. To ina suka ciro? Ina suka samu? To sai mu gaya mu kanmu gaskiya, duk mai shi'a ya bar shi'a, shi'a ba addini ba ce. Duk mai ɗariƙa ya bar ɗariƙa, ɗariƙa ba addini ba ce. Ku zo tsakaninmu da Allah, ku zo tsakaninku da Allah, mu zo mu haɗu akan hanyar da annabi da sahabbai suke kanta. Annabi ya ce ita ce tsira. To dan muke yaudarar kanmu? Wani ya dawo ce wai ku ƴan izala ku daina kafirta ƴan ɗariƙa, ku ƴan shi'a ku daina zagin sahabbai, sai mu dawo a haɗe. Ita ce kaɗai matsalar? Ba ba ce matsalar ba. Matsalar Qur'ani ce da sunna. Ƴan shi'a sun saba Qur'ani da sunna, ƴan shi'a ba su yarda da Qur'ani da sunna ba. Ƴan ɗariƙa kaf, Tijjaniya, Ƙadiriya da sauransu gaba ɗaya ba su yarda da Qur'ani da sunna ba. Ba su kan abin da annabi yake kai shi da sahabbansa. To su bari gaba ɗaya mu dawo mu abin nan. Masu yin ƙungiyanci, ce ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ƙungiyanci. Masu yin mazhabobi, ba mazhabobi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mazhabar Abubakari, ba mazhabar Umari, ba mazhabar Alawi, ba mazhabar Usmani. An yi addini da manzo Allah ta wuri ba kan mazhabobi ba, ba kan ɗariƙu ba. Dan Allah menene laifi mu gaya mu gaskiya, mu gaya mu kanmu gaskiya, a bar shi'a, a bar ɗariƙu, a bar mazhabobi, a dawo kan kwatankwacin abin da annabi ke kan shi da sahabbai. Ku gaya mu me laifi? To me yasa kuke ɓoye ma mutane ba ku gaya musu gaskiya? To wannan ita ce huɗubar ranar idin mu ta yau. Allah maɗaukakin sarki ya dawo da mu gaba ɗai kan hanyar manzon Allah da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya, ya rayar da mu akan ta, ya kuma karɓi rayuwar mu akan ta. Allah ka shirya mana Najeriya. Allah ka inganta mana shugabanni. Allah ka taimaki Tinubu, Bola Ahmed Tinubu. Allah ka taimaki mataimakin shi Shatima. Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. Allah ka taimaki sarakunan musulmi a jihar Zamfara da sauran jihohi gaba ɗaya. Allah ka azurta mu. Allah ka karɓa mana azumin mu da tsayuwar mu. Allah ka wadata mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.